Ƙasashenmu ba za su taɓa ci gaba ba matuƙar wannan harkar ta shaye-shaye tana ci gaba ne da wanzuwa a ko'ina a cikin ƙasa. Yanzu ma sai ka ga cewa hatta ma ƙaramin yaro wanda bai kai bai ka ba, shi ma ya samu kanshi ne a cikin wannan harkar ta shaye-shaye. Ta ina ne duk waɗannan abubuwan suka samo asali? Abin da ba ku sani ba shine babban kaso daga cikin matasa sun samu kansu ne a cikin wannan harkar ta shaye-shaye. Inda abin yake da haɗari shine waɗannan masu shaye-shayen babu abin da suke ƙara ƙasa gaba da shi ne a cikin rayuwarsu. Ba za su iya yin wani abu ba na a zo a gani, wani abu na kawo ci gaba kuma a cikin ƙasashenmu. A taƙaice, suna raye da ma suna mace kusan duk ɗaya ne a gare mu, saboda dai ba su da wata fa'ida. Da yawa daga cikinsu in ban da wannan shaye-shayen babu kuma abin da suke yi a cikin rayuwarsu. Sun ɗau rayuwarsu ne gaba ɗaya sun saka ta a cikin wannan shaye-shayen, wanda babu abin da zai ƙara su gaba da shi illa mai da su baya kawai da yake yi. Wani sai ka ga tun lokacin da yake yaro zai fara wannan shaye-shayen, ba zai daina ba har ya kasance ya mutu. Yanzu ma sai ka ga da yawa daga cikin mashaya abokansu ne ke jan su suna saka su cikin wannan harkar ta shaye-shaye. Su ma sai su tafi su jawo abokansu su ma su shiga cikin wannan harkar ta shaye-shaye. Inda abin yake da haɗari sosai, abin yana ƙara haɓaka ne a kowane lokaci a cikin ƙasashenmu. A nan ne buƙata take tasowa ta cewa ya zama dole ne a iya taƙaita wannan harkar ta shaye-shaye. Ta ya? Ta hanyar kama waɗanda ke shaye-shaye, ta hanyar hana masu safarar ƙwayoyin nan suna samun damar shigo da ƙwayoyi a cikin ƙasashenmu. Abu ne wanda ba za a iya daina shi ba gaba ɗaya, amma za a iya taƙaita shi. Duk irin matakan da za a ɗauka na cewa wai a kawo ƙarshen shaye-shaye gaba ɗaya a cikin ƙasa, abin ba zai yi aiki ba, amma za a iya taƙaitawa ta hanyar kama masu shaye-shaye da ma masu safarar waɗannan miyagun ƙwayoyi da sauran abubuwan da ba su dace ba. Ta hanyar kama su ne zai sa waɗanda su sun kasance suna shaye-shaye da masu safarar waɗannan miyagun ƙwayoyi za su ɗau darasi. Wani daga nan zai daina domin yana tsoron cewa shi ma wataran za a iya kama shi. Wani daga nan zai yi tunani ne ya ga cewa shin zai ci gaba ne ko kuma zai daina ne. Kai hatta ma wanda ke sha'awar farawa, ganin cewa yanzu an fara kama mutane, wannan zai sa ne ya canza tunani, ya canza fikira. Kamar yadda aka yi a birnin Yamai da ma Maraɗi.
A nan muna a makarantar horar da jami'an tsaro na 'yan sanda na police, a makarantar da ake kira École Nationale de la Police a Turance. Muna daidai ƙarfe 9 na dare. Kamar yadda kuke gani, jami'an tsaro da suka hada da 'yan sanda da guard da gendarma da duwan su ne ke ƙoƙarin kimtsawa domin gudanar da wani aiki na sintiri a cikin babban birnin Yamai. Ana tattauna yadda za a gudanar da aikin ne a ƙarƙashin jagorancin babban kwamisar principal na 'yan sanda Hamidu Amadu Insa, wanda yake shine ke da mukamin sashen kula da ba da horo da kuma sadarwa a ofishin 'yan sanda waɗanda ke yaƙi da miyagun ƙwayoyi da kuma fataucinsu da shaye-shayensu. Shi dai wannan tsari na wannan sintiri an yi masa lakabin suna na guguwa, cewa da tourbillon a Turance. Kamar yadda kuka sani, a shekarun da suka gabata, hasali ma a shekara ta 2023, ita dai wannan hukuma da ke yaƙi da miyagun ƙwayoyi, fataucinsu da shaye-shayensu, hukuma ta OCRTIS, ta gudanar da ire-iren wannan sintiri a nan babban birnin Yamai, inda aka samu cafke mutane kimanin 261 waɗanda suka haɗa da mata da maza, kai har ma da yara ƙanana. A cikin ire-iren wannan sintiri da suke yi ne ake samu a daho har da waɗansu ɓarayi da kuma sauran ɓata gari. A yanzu dai muna daidai ƙarfe 9 da minti 32, yanzu nan kuma za a soma wannan sintiri na guguwa ba tare da ɓata lokaci ba. Ga jami'an tsaro nan su 214 a cikin motoci 33 waɗanda za a bazawa a cikin babban birnin Yamai a sassa daban-daban guda biyar. Sashe na farko wanda muke a cikinsa ya shafi unguwar Bukoki, Lazare, Kwaritagi, Rond-Point Francophonie, Yamai 2000, Kalle Plateau da Talwa. A cikin waɗannan unguwanni ne za a yi larwaye, a yi sintiri, a yi kuma binciken dukkanin ɓata garin da ke gudanar da ire-iren waɗannan miyagun tabi'u a cikin dare a nan babban birnin Yamai. Yanzu dai muna ƙarfe 3 na safe kuma an samu kammala wannan sintiri na jami'an tsaro gabaki ɗaya.
Allah Maɗaukakin Sarki ya sa an samu nasarar cafke mutane kimanin 148, daga cikinsu akwai maza 134, mata 14 da kuma yara ƙanana 14. An kama motoci uku, babura 12 da ƙwayoyi da dama da kuma waɗansu kayayyakin maye iri-iri. Haka zalika an kama makamai guda uku da kuma tsabar kuɗi kimanin jika 648 da dala 100. Ire-iren wannan aiki na wakai, aiki na tsaron ƙasa, aiki na tabbatar da zaman lafiyar al'umma. Ita dai wannan hukuma ta OCRTIS tana gudanar da shi ne lokaci zuwa lokaci domin magance dukkanin ɓata gari waɗanda suke bin dare suna lalata tarbiyyar 'ya'yanmu kuma suna kawo ta da zamna tsaye da dai ire-iren miyagun tabi'u waɗanda doka ta hana da ba a buƙatar su sam a cikin sha'anin ginin ƙasa. Dangance da haka ne ita dai wannan hukuma ta OCRTIS take ƙara lunka ƙoƙari domin shiga sahun hukumomi daban-daban na ƙasa waɗanda ke taya Majalisar Ceton Ƙasa gudanar da aikinta na tabbatar ma ƙasa zaman lafiya da kwanciyar hankali ta hanyar magance ire-iren waɗannan miyagun tabi'u waɗanda ke hana ruwa gudu sosai a cikin sha'anin ci gaban ƙasa. Shaye-shayen ƙwayoyi abu ne da ya muni sosai, kuma hukumomin ƙasar Nijar gabaki ɗaya tsaye suke domin ganin cewa sun hana wannan mummunan tabi'a ta wanzu a cikin ƙasar nan.
Kenan kun ga dama da yawa daga cikin matsalolinmu sakacinmu ne ke kawo mana su. Rashin ɗaukan mataki akan wata ƙaramar matsala shine ke kawo babbar matsala. Na taɓa kallon wani film na Indiya Hausa inda jarumi yana cewa a bayan kowane ƙaramin mugun aiki to akwai wani babban tsararren mugun aiki. Kenan mu daina ganin ƙananan abubuwa muna cewa kai wannan ƙaramin laifi ne. Wannan ƙaramin laifin da kake rainawa a yau, da kake masa sakaci akan ɗaukan mataki, can gaba shine zai zama wani babban laifi wanda ma ba za ka iya masa komai ba kuma a wannan lokaci, kuma baka san shirin da ake shiryawa ba a ƙasan shi. Kun ga yanzu gashi da ya kasance an haɗa jami'an tsaro, an ba su horo, an ba su bayani akan aikin da ake so a yi, sannan aka tura su cikin gari domin su je su yi aikin da ya kai su, sai gashi an yi nasarar kama waɗannan mutane da su sun kasance ne suna wannan harakar ta shaye-shaye da ma safarar miyagun ƙwayoyi. Kenan kun ga idan aka ci gaba da maimaita wannan abu a kowane lokaci, idan a kowane lokaci ana ci gaba da haka, abin zai rage ne, abin zai taƙaita ne ba kamar farko ba. Ina ga a ce an yi shiru ne ba a ɗau mataki ko guda ba.
A cikin tahiyar namu ta jiya mun kama wajen mutum 118, cikinsu akwai 'yan mata guda uku. Ofishinmu mai kula da binciken al'umma za mu diba mu gani cikinsu in akwai wanda muke nema, sannan kuma in akwai wanda kuma mun saba kamo su, za mu ɗauka matakai ƙwarara dangance da abin da ya shahe su. Ana samun sauƙi saboda fi sabilillahi yadda muke samun ƙararraki ko kuma na cewa a yi sata nan da nan wurin, abin ya ɗan ja baya ƙwarai. Duk da haka nan dai kuma akwai sauran aiki gaba gare mu, ba a ja baya, za mu ci gaba da zuwa cikin wannan wurare saboda mu ba da tsoro kuma mu harzuƙa su, ka a ba su dama yin abin da suka saba yi na aika-aika. 'Yan adaidaita wata sabon salo da bai sami wanda kwanan nan dai ina jin mun samu ka uku bisa ga waɗannan tabi'o'i da ake yi na sata. Shine kamar yanzu sai ka ga mutum biyu ko mutum uku sai su hau adaidaita, sai su ce mai jan moto ka amsa ga ruwa ka sha ko ga jus. To cikin wannan jus akwai sinadari mai taimakawa wajen hita hayyacin mutum, sai mutum ya san irin da yake, sai ka ga an yadda shi sai can cikin wani rami ma kwana 2 sai a ɗauko shi, wani a samo shi matacce kuma wani a samo shi da ran shi wahalce. Muna kira daga al'umma da kuma musamman 'yan adaidaitu da 'yan kabu-kabu su ƙara yin taka tsantsan, su ƙara yin hankali, saboda wani lokaci kai kanka in an ka ce ma ka zo ka kai ni wuri kaza ga wani kuɗi, wasu kuɗi da ake sama wurin tahiyan nan saboda jan hankalinka ne, kuma kai kaɗai ka je mutum uku sun ce ma ka kai su wani wuri wanda ka san nesa da gari ne, nesa kuma da wajen da ka saba zuwa ne, ba daidai ba ne. To da haka muke ma al'umma vraiment su ƙara mai da hankali kuma su ƙara lura da abin da ke faruwa bisa ga in ka ɗauki fasaje cikin adaidaitanka ko kuma bisa motanka, ka yi la'akari da shi.